To muna sanar da gwamnati a social media cewa ba mu yadda ba, kuma ko kaɗan ba za mu yadda ba. Ba kuma yadda za a yi mu yadda ba bayanin da za a mana mu gamsu. Ƙasar mu ce, muna da 'yanci mu faɗu abin da muke so a mana a ƙasar mu. Matuƙar mu ɗin ake mulka, matuƙar mulkin demokuraɗiyya ake, tunda an ce ta mutane ce, mutane ne suke zaɓa, to ba mu yadda ba, ba da yawun ba. Kuma a gefe ɗaya, malamanmu yana da kyau duk wani hayaniya da ake yi fa da wani ruɗu da ake, ya kamata wannan maganar malamai su hau mumbari. Na rantse da Allah, idan kuka kuskura aka yi lakwalakwa da maganar nan, Amerika da Faransa suka kawo sojoji Najeriya, na rantse muku da Allah sai kun gane ba ku da wayo. Wallahi sai kun gane, sai kun gane kiɗa da karatu, in ji Bahaushe. Wallahi kowa sai ya gane, sai ya shiga taitayinsa. Domin mutane ne waɗanda na farko idan a kudu aka ajiye su, to ina mai tabbatar muku ku 'yan arewa, wallahi ku ji da kyau, waɗannan mutanen in kudancin Najeriya aka kai su, kar ku manta yaƙin Biyafara, waɗanda suka ruruta wutar rikicin Biyafara su ne Faransa. Ka je ka tambayi tarihi, su suka ruruta wutar yaƙin Biyafara, aka yi asarar rayuka sama da miliyan 1 a lissafin rediyo. Faransa ta yi wannan da haɗin bakin irin su Amerika ɗin, su ne suka haddasa yaƙin Biyafara, suka mara wa Inyamurai baya, suka kai Inyamurai suka baro su. To idan wannan sansanin a kudu ne zai tare, to ina mai tabbatar muku da cewa za su taimaki 'yan ta'addan da ke zaune a kudancin Najeriya don su ci gaba da ta'addanci a Najeriya kuma akan 'yan arewa. Idan a arewa za a zaunar da su wannan sansanin, wanda ba za mu yadda ba. Mu 'yan arewa wallahi ba za a ajiye mana su a arewa ba. In kuma a nan ne za a nuna mana fin ƙarfi a ajiye su, to 'yan uwana 'yan arewacin Najeriya, ku sani, waɗannan mutanen duk inda aka ajiye su sai sun lalata environment ɗin gaba ɗaya. Na farko, idan an ajiye su ne a wata local government, to wannan local government ɗin inda aka dire su, in suka yi wasa gaba ɗaya noma zai gagare su, domin za su shaci guri ne eka iya abin da suka ga dama, su kewaye, su kafa na'urorinsu, daga nan gurin za su yi duk abin da suka ga dama, kuma ba wanda ya sai hana su. Sannan su lalata muku 'ya'ya mata, su lalata muku matanku na aure. Wannan shine tarbiyyarsu, wannan shine abin da suke. Duk inda suka je ba sa barin gurin sai sun yi wa matan aure fyaɗe, sai sun yi wa 'yan mata fyaɗe. Na rantse da Allah, 'yan arewacin Najeriya ko in ce 'yan Najeriya, ku shiga taitayinku da wannan magana. Kuma ya kamata duk wanda zai yi magana a ji, duk wanda in yi magana maganarsa tana nisa ko a social media ko a gidajen rediyo da jarida, ba sai abun ya caɓe, sai abun ya rincaɓe ba sannan ku zo kuna magana kuna ce inna lillahi, lokacin da inna lillahi ku ba za ta yi muku maganin komai ba. Domin ga abun yanzu yana ƙoƙarin faruwa. Kusan duk inda ka shiga social media zaka ga wannan maganar ba ma ita ake, wata maganar ake yi daban. To abun yana shirin faruwa kuma saura kaɗan, domin ana gab da shugaban ƙasar Najeriya zai saka hannu kan wannan maganar, kuma daga ya saka, abin da ya rage musu shine su taho. Sannan abu na ƙarshe da nake so in rufe da shi shine wannan zuwan waɗannan mutanen, ku sani yana da alaƙa da siyasa ta 2027. Kamar yadda na faɗa, na ce ƙoƙarin da Yarabawa suke na a ba su ƙasarsu ta ƙarya da suke magana, shi ma yana da alaƙa da zaɓe, zaɓen Tinubu. To zuwan sojojin Amerika da Faransa wallahi yana da alaƙa da zaɓe. Domin Tinubu babban abin da zai yi na kamfen ga ƙasashen duniya shine ya kawo innan mutanen. Idan ya kawo Amerika, ya kawo Faransa, to ya gama yin kamfen a ƙasashen Turawa, waɗanda da su ake amfani a ha'ince mu, a zo a juya zaɓe, wanda ya ci a hana shi a ba wanda bai ci ba, da su ake haɗa wannan. To in ya kawo su a ɓangaren su, ya riga ya ci zaɓe, ya riga ya siya ƙuri'arsu. Duk abin da yake buƙata na hanyar da za a bi a mutsuka, a murɗa, a yi amfani da network, a yi hijacking network, a yi duk abin da ake nema. In ya kawo su Najeriya, ya riga ya siye wannan, ya biya. Za su yi ma duk abin da yake so. Duk na'ura da kwamfutar da za a yi amfani da ita a lokacin zaɓe, daga can haka ake siyowa. To ku sani, wannan ana so a bada cultural bribe ko social bribe ne, domin kawo su Najeriya it is a part of bribe. Domin yana cikin me? It is a part of bribe, yana cikin abin da wato wani ɓangare ne na cin hanci da ake so a ba waɗannan ƙasashen, domin an kore su a sauran waɗancan ƙasashen, an kawo su nan gurin an daɗaɗa musu rai. Saboda haka kuma duk abin da Tinubu ke buƙata a lokacin zaɓe na abin da za su iya yi, za su. Sannan abin da ni nake hasashe, tunanina ya kai ga gurin, kuma na san akwai da yawa waɗanda in sun san wannan labarin tunaninsu zai kai. Yaƙin da ake shirin yi da Nijar shi ake ana so a nuna muku ba a fasa ba. Ana son a nuna wa ku 'yan Nijar da ku 'yan arewacin Najeriya wallahi ba a fasa ba.
In a baya kun taso kun yi ihu, kun yi zanga-zanga, kun nuna shugaban ƙasa ba ku yadda ba, sojojinku ba za su je su shiga cikin yaƙi ba. To yanzu an canza hanya. Na rantse muku da Allah an canza hanya. Ya kamata duk wani mai tunani ya tuna wannan, ya tuna wannan. Domin idan an bawa Amerika da Faransa sansani a Najeriya, kaga mu muna da border da Niger, muna da boundary, maƙotanmu ne. In an ba su sansani a Najeriya, can an koro su. Bayan an koro su daga Niger kuma, sannan Niger an yi juyin mulki. Irin abin da suka tsana, domin siyasa ita ce abincinsu. Duk ƙasar da ba a siyasa ba su da abinci a wurin. Shi yasa kuke ganin idan aka ce za a daina demokuraɗiyya a kowace ƙasa ne, sai inda ƙarfinsu ya ƙare. Nijar da aka rusa gwamnatin Bazoum, sojoji suke mulki yanzu, ƙoƙari suke duk hanyar da za su bi su kawo rashin zaman lafiya a Nijar. Su rasa hanyar da za su bi su samu haɗin kai da 'yan Nijar su kawo rashin zaman lafiya. Yanzu suna son su yi amfani da Tinubu saboda su haifar da ruɗu a Nijar. Domin idan an ɗebo waɗancan sojojin an kawo su Najeriya, to kaga an ba su sansani, za su kafa sojojinsu a nan. Saboda haka a kowane lokaci idan ya bayu ga a yaƙi Nijar daga Najeriya, za a yi wannan. Kuma in an yaƙi Nijar daga Najeriya, ku 'yan arewa ku sani taku ta ƙare. Wallahi taku ta ƙare. Domin in an taɓa Nijar daga nan gurin, za su taɓa ku, ko in ce za su taɓa mu. Saboda haka ku gane ana shirya wani tuggu fa na musamman. Lallai malamanmu su tashi tsaye. Duk waɗansu maganganu waɗanda suke ba za su mana amfani ba, a fa ajiye su fa. Wannan maganar fa a zo fa a tsaya a yi ta. Mu fito mu nuna shugaban ƙasa ba fa mu yadda ba. Ina ƙungiyoyin fararen hula waɗanda suka ce suna kare muradun 'yan Najeriya? Mu 'yan Najeriya muna tabbatar da ba mu yadda da wannan tsarin ba. Kuma dole a fita a kare waɗannan muradun namu. Kuma sauran 'yan uwana 'yan Najeriya talakawa, ina mai tabbatar muku an zo gabar da kamar inda na taɓa faɗa, wallahi zanga-zanga yanzu ya halatta. Dan malamai suna dafe mutane suna cewa zanga-zanga bai halatta ba, haramun ne, domin yi wa gwamnati tawaye ne. To yanzu ya halatta. In dai idan mutum ya shiga daji, in ya rasa abin da zai ci, zai iya ɗaukan mushe ya gasa. Allah ya yarda masa, kamar inda Allah ya faɗa cikin Alkur'ani, faman ittara ghayra bagin wala adin fala ithma alai. In dai a haka wannan dalilin zai sa mutum ya iya cin mushe, to ko yanzu a Najeriya an zo gabar da tunda 'yan siyasar mu da shugabanninmu ba su da imani, ba su da mutunci, zanga-zanga kawai suke tsoro, ba su tsoron Allah, to wallahi ya halatta a fita a yi ta. Duk wanda ya samu dama cikin waɗanda zai fita zanga-zanga in za a yi akan wannan, to ya kamata ya fita. Dan ya halatta a yi, domin wallahi suna ƙoƙari ne su ga bayan mu. Matuƙar su za su samu abin da suke so gurin turawan mulkin mallaka. Yana da kyau da wannan ne nake jawa 'yan majalisarmu, lallai muna ja muku kunne domin muka zaɓe ku. Kuma mun isa mu ja muku kunne domin da ƙuri'unmu ne da bazanmu kuke rawa da sanatoci da 'yan majalisa. Ga ɓarnar da ake so za a mana. Za mu ga motsin da za ku yi, za mu ga abin da za ku yi na ƙoƙarin daƙile wannan abin. Saboda haka muna jiran ku mu ga abin da za ku yi. Kuma muna tabbatar muku ku musamman sojojinmu da 'yan sandanmu, muna tabbatarwa da duniya cewa muna tabbatarwa da waɗannan 'yan siyasan bara gurbi, sojojin da muke da su da 'yan sandan da muke da su, in gaskiya ne ba za a sa munafunci ba, sun isa su yi maganin duk wata matsalar tsaro da take damun Najeriya, su yi maganin matsalar tsaron da ke damun Nijar da Burkina Faso. Muna da ƙwararrun sojojin da har Sierra Leone da gaba da Sierra Leone sun je sun yi yaƙin basasa sun ci nasara. Saboda haka dan me za a je a kwaso mana sojojin Amerika da na Faransa? Ba mu yadda ba, kuma ba za mu yadda ba. Da wannan a taƙaice nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.